الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 22 ga watan uku 2024. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 85. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Allah Ubangiji bayan ya faɗi sakamakon waɗanda suka yi imani daga cikin Ahlul Kitabi, har idansu yana zubar da hawaye sabila da imani, suna cewa, ya Allah, mun yi imani, ka rubuta mu cikin al'umman manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Suna ce ba abin da zai hana mu yi imani da Allah, dole mu yi imani da Allah sabila da gaskiya ya zo mana, kuma muna nema, muna kwaɗayin Allah Ubangiji ya shigar da mu tare da mutane salihai. Wanda muka yi bayani, mutane salihai su ne al'umman manzan Allah, su ne wanda annabawa suke burin Allah Ubangiji ya riskar da su da as-salihin. To Allah sai ya ci gaba da faɗan wato sakamako na ɓarayin da ba su yi imani ba, tunda waɗanda suka yi imani ga sakamakonsu Allah Ubangiji ya faɗa. Allah Ubangiji zai shigar da su aljanna wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, ko fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinin. Allah sai ya musu sakamako sabila da imanin da suka yi da kuma biyayyar da suka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya musu sakamako da aljannan da ƙorama yake gudana ƙarƙashinta, wanda idaniya suna gudana cikin wannan aljanna, kuma da su dawwama babu fita a cikin wannan aljanna. Wannan shine sakamakon almuhsinin, masu kyautatawa. Allah ya ce, amma wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ma'ana daga cikin Yahudu da Nasara da masu kansu mushrikai din, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne wanda Allah Ubangiji ya tanada musu wuta aljahim, wanda take ruruwa, wanda take ciciya. Ma'anan aljahim shine wutan da kullum tana ruruwa, tana daɗa ciciya ne, ma'ana wutanta baya yin sanyi, kullum yana ciciya ne. Ma'ana Allah ya kawo dama mafi yawa a ɗabi'an Alƙur'ani, idan Allah Ubangiji ya kawo sakamakon mutanen kirki, sai Allah kuma ya kawo sakamakon kangararrun mutane da abin da Allah Ubangiji ya tanadar ma wanda suka kangare, suka saba ma umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, Wanda suka kafirce daga cikin Yahudu da Nasara da mushrikai, kuma suka ƙaryata ayoyinmu da muka turo manzon Allah da shi, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne wato wanda Allah ya tanadar musu da wuta. Dama sun san manzon Allah mai gaskiya ne, sun san manzon Allah baya ƙarya. Tun kafin a turo shi, sunan manzon Allah a gurinsu as-sadiqul amin, mai gaskiya amincacce. Amma bayan an turo manzon Allah, sai ya zamanto gaskata manzon Allah rabo ne, sai wanda Allah ya mishi rabo. Daga lokacin ne suka fara ƙaryata manzon Allah. Kuma a ranar da manzon Allah ya fara kiransu zuwa ga su mushrikai zuwa ga su yi imani, sai da manzon Allah ya ce, shin za ku gaskata ni idan na ce muku ga runduna sun yi muku gangami za su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata kama jarrabna alaika min kazibin, ba mu taɓa ganin ƙarya tattare da kai ba. Sai manzon Allah ya ce, to ni manzo ne daga Allah domin na sha gaban ku gabarin azaba mai raɗaɗi. Ku kaɗaita Allah shi kaɗai shine abin bauta, ku bar bautar Lata da Uzza da Manata. To nan ne sai suka ƙaryata manzon Allah. Allah yana ce innahum la yukazzibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Su ba kai suke ƙaryatawa ba, saboda sun san kai ba maƙaryaci ba ne. Su suna ƙaryata ayoyin Allah ne, sabila da kafin a turo maka ayoyin ai sun san kai ba mai ƙarya ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Allazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim, su ne wanda Allah ya tanadar musu da wuta mai ruri. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah ya ku sahabban manzon Allah la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta ma kanku daɗaɗa na abin da Allah Ubangiji ya halatta muku.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son wanda suke ƙetare iyaka. Dalilin saukan wannan aya, wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gun manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ni fa idan na ci nama sai ya sa jikina na jin tsananin sha'awa da bukatan mata, don haka ni na haramta nama ma kaina kwata-kwata ya Rasulallah, sabila da ina son ina ibada kar ya zamanto ina yawan shiga cikin hidiman sha'awan mata. Sai Allah ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhal lazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ko kuma a wani ruwayan na Abu Ishaq yake cewa ta sauka ne akan wasu jama'a daga sahabban manzon Allah. A cikinsu akwai Sayyiduna Abubakar, akwai Sayyiduna Umar, akwai Sayyiduna Aliyu, akwai Sayyiduna Talha, akwai Sayyiduna Abu Zarr al-Ghifari, akwai Sayyiduna Salman al-Farisi da Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Suka yi mitin, suka ce mu daga yanzu za mu bar duk wani cin abin daɗi na duniya, za mu bar neman komai a duniya, za mu rabu da matanmu, ma'ana za mu ƙaurace wa matayenmu, za mu ƙaurace ma kayan jin daɗi, kawai mu za mu kama ibada ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To manzon Allah sai ya ji labarin haka. Da manzon Allah ya ji labarin haka sai ya ce, me ya samu waɗannan mutanen ne? Ba ku gani annabin ku Muhammad sallallahu alaihi wasallama ina yin aure ba? Ni annabin ku Muhammad sallallahu alaihi wasallama ina yin abin da Allah ya halatta min ba? Kuma ni ne atqakum wa akhshakum lillahi, ni na fi ku tsoron Allah, kuma ni na fi ku kiyaye dokokin Allah. Annabi ya ce to lallai aure sunna na ne, wanda ya kyamaci aure bai tare da ni. Aka ce to sai Allah Ubangiji yake tsawatar ma waɗannan sahabbai da suke shirin su tuɓi gabarin matansu, su tuɓi gabarin abubuwa na rayuwa wanda Allah ya saka su lawazimul aishi ne. Allah sai yake ce to la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta ma kanku daɗaɗa na abin da Allah Ubangiji ya halatta muku. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, ku yi ifrati, ku ƙetare iyaka wajen taqashshuf har ya kai ga kuna zaluntan kanku don wai kuna son ku bi Allah. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. A wani ruwayan kuma Aka ce wasu jama'a ne daga sahabban manzan Allah suka zo gurin matan manzan Allah, sai suka tambaye su, suka ce muna so ku faɗa mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam me yake yi da daddare na ibada. Da suka ji yanda annabi yake ibada, suka ga yanda manzan Allah yake da alaƙansa da Ubangiji, to su ma sai suka ce mu dai kam to za mu ƙaurace wa matanmu, za mu bar komai, za mu koma bautan Allah ne kaɗai. Wannan ya ce ni zan bar neman komai na duniya, wannan ya ce ni dan saki matana, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Manzon Allah sai ya ji su sai ya ce ma balu aqwamin qalu kaza wa kaza, me ya samu mutane suke cewa kaza da kaza? Walakinni usalli wa anam, ni kuma da kuka ganni ina yin sallar dare kuma ina yin bacci. Wa asumu wa uftir, ko wa asumu wa aftir, ina yin azumi kuma ina shan ruwa. Wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunna na bayi tare da ni, wato babu ni babu shi. Ma'ana suna ƙoƙarin su san irin ibadan da manzon Allah yake yi domin su ma su dage su yi ƙoƙari. Sai manzon Allah ya ce kai ku dakata, wai shin ba ni ne gaba da ku ba ne? To ni ma ina yin sallah kuma ina yin bacci. Shine wani hadisin Anas ibn Malik da yake cewa ma aratta an tara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qa'iman illa wajadtahu qa'iman, wa ma aratta an tarahu na'iman illa ra'aytahu na'iman, wa ma aratta an tarahu sa'iman illa ra'aytahu sa'iman, wa ma aratta an tarahu muftiran illa ra'aytahu muftiran. Ba da ka so ka ga manzon Allah yana sallah ba sai ka je ka samu na ta sallah. Wani lokaci kuma ya kwanta ya yi bacci, wani lokaci ya yi ta azumi. Sai da Aisha takan ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya sum hatta naqulu ka annahu la yuftar. Yana yin azumi har sai mun ce kai kaman ba zai bar azumin nan ba, kuma yana shan ruwa har sai mun ce kai kaman ma manzon Allah fa ina ganin ya bar yin azumin nafila ne yanzu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurinsa ake ganin ta'assi na kwaikwayon halaye. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To in zaka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya mafasil na rayuwanka, ɗabaqat ɗinta duka zaka ba ma kowane ɓangare nishat, gwargwadon yadda ba za ka yi tamadi kai ta'addi cikin saban Allah subhanahu wataala ba. Zaka ba ma jikinka haƙƙinsa, saboda jikinka yana da haƙƙi a kanka. Zaka ba ma ruhaniyanka haƙƙinta, tana da haƙƙi a kanta na ka wassala ta, ka bata abincinta. Ma'ana menene abincin ruhaniya? Shine ibada da kusantan Allah da kaɗaita da sauransu. Zaka ba ma hankalinka haƙƙinsa. Menene haƙƙin hankali? Haƙƙi na hankali shine ka bashi ilimi. Duka waɗannan abubuwa, duk wanda ka bari yayi ikhtilali ga wani, wato wanda ka bari ya danna wani, to ka zalunci wannan ɓangare ɗin. Amma akwai wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su suka ya zamanto su jin daɗinsu da unsinsu da nishaɗinsu duka yana cikin ibadan Allah ne. Ma'ana su tubu gabarin duniya gaba ɗaya su koma ga Allah shine jin daɗinsu. To amma akwai wanda kawai dai tsananta ma kansa ne, don haka Allah ya hana ka tsananta ma kanka. Allah Ubangiji ya ce innamad dinu yusrun, manzo Allah ya ce innamad dinu yusrun, ko inna hadha din yusrun yassiru wala tu'assiru. A wani ruwayan walan yushadda ad-dina illa ahadun illa ghalabahu, ba wanda zai tsananta a addini ya shige gona da iri sai ya zo daga baya ya gagara, sai ya rinjaye shi. Saboda haka ana mutum ya ɗauki abin da zai iya. Ku zu min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. In za ku bauta ma Allah ku ɗauki abin da za ku iya, domin Allah baya ƙosawa sai idan ku ne kuka gaji, shi Allah Ubangiji baya gajiya. Na'am. To Allah bai hana jin daɗi gwargwadon da abin da Allah Ubangiji ya halatta maka ba. A ƙarƙashin wannan ayan al-Imam al-Qurtubi mai al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ya yi dogon bayanai dangane da zargin waɗanda suke barin aikata abubuwa na halal. Mutum ya ƙi cin abinci mai kyau yana ganin gudun duniya ne, ya ƙi amfani da sutura mai kyau yana ganin gudun duniya ne, ya ƙi yin amfani da daman da Allah ya bashi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce to ai ƙin cin abinci da zaka yi zai raunata lafiyanka ne.
In ya raunata lafiyanka kuma za ka gagara samun nishaɗi wajen bautan Allah. Amma yin amfani da ni'iman da Allah Ubangiji ya baka ta hanya mafi kyau shine gode ma Allah akan wannan ni'iman. Da Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah yana son idan ya baka ni'ima to yana son ya ga gurbin wannan ni'iman a tattare da kai. Godiyan Allah akan ni'ima yana nufin Allah idan ya maka baiwa da wani abu, to wannan abin ka amfana da wannan abin da kanka wajen biyayya ma Allah, sannan ka amfanar da waninka da wannan abin. Misali, idan Allah ya baka kuɗi, ba wai Allah yana jiran ka ɗauki talbi kai ta ce alhamdulillah alhamdulillah, wannan ba shine godiyan ba. Godiyan shine ka bayar wa makusanta, ka bayar wa mabukata, ka taimaka ma wanda suke cikin damuwa. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka bayar saboda Allah, ka ciyar saboda Allah. Na'am, wannan shine ka gode ma Allah, Allah kuma sai ya ƙara maka. Haka idan Allah Ubangiji ya baka ilimi, to ba wai ka zauna kai ta ce alhamdulillah alhamdulillah shine godiya ba. A'a, alhamdulillah wannan zikiri ne. Shi godiyan da ake nufi na la'in shakartum din, ilimin ka yi amfani da shi wajen, wato a ƙashin kanka ka yi amfani da abin da Allah Ubangiji ya baka na ilimi. Na biyu, ka ilmantar da mutane. In ka tamtal uluma uljimta hatta la tara gaira jahilin wa balidi. In ka ɓoye ilimi to za a maka linzami. Man katama ilman aljamahu Allahu bilijamin min jahannam ko minan nar. Wanda ya ɓoye ilimi Allah zai masa linzami da wannan ilimin, a ja shi a kai shi da shi wutan jahannama. To ma'ana idan Allah ya baka ilimi, gode ma Allah akan wannan ilimi shine ka yi amfani da wannan ilimi. Gode ma Allah akan ilimi shine ka koya wa mutane wannan ilimi. Gode ma Allah akan ilimi shine ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani ga barin mummunan aiki, ka zama ambasadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya ce innamal ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Sannan idan Allah ya baka ƙarfi, to ka taimaki mutane da wannan ƙarfin. Ma'ana Allah ya baka wani sana'a, misali kana sana'an walda ko kana sana'an kafinta ko kana sana'an, sai Allah ya buɗa maka. To abinda Allah yake jira ka gode masa akan wannan ni'iman shine ka ɗibo 'ya'yan mutane ka koya musu. To lokacin da ƙarfinka ya ƙare, sai Allah ya kawo, wato lokacin da ka yi rauni, sai Allah Ubangiji ya kawo wanda za su taimake ka. Lokacin da ka mutu 'ya'yanka suna da rauni, sai Allah ya kawo wanda za su ɗaukaka 'ya'yan, su ɗaga 'ya'yan, su taimaki 'ya'yan. Saɓanin yadda za ka ga mutanenmu suna ɗaukan kawai idan Allah ya baka wani dama to kawai ka tana dama 'ya'yayanka saboda nan gaba in ka mutu ba da a kula maka da zuri'anka ba. Wannan ba shi yake gina zuri'a ba. Abin da ka tana dama 'ya'yanka ba shi zai gina su ba. Abin da zai gina 'ya'yanka shine abin da ka shuka. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Idan ka zama salihi mutumin kirki, Allah sai ya kula da zuri'anka kamar yadda Allah ya kula da zuri'an wannan wanda Annabi Musa alaihi salam ya gina musu. Annabi Musa da Khidir alaihi salam suka gina musu. Wa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama qala law shi'ta lattakasta alaihi ajra, wanda mun yi bayani a kwanakin baya. Idan ka samu dama ka taimaka wa mutane, to in ka taimaka wa mutane, wallahi wallahi Allah Ubangiji ba zai bar bayan ka ya tagayyara ba. Sabila da idan ka dubi kanka da ka ga kai ma abin da Allah ya baka ba gada kai ba, sabida mafi yawa arzikin da Allah yake dawwamar da ita to ba wai gadanta ake yi ba, in ma ta ilimi, in ma ta wilaya, in ma ta kuɗi, in ma ta mulki, ba zallan gado ba ne. Don duk wanda ya sakankance da ni ɗan wane ne, malam wane, to rabo babban rabo zai wuce shi. Malam wanan nan tashi yayi shi ma ya nema, to wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, kuma ku tashi ku yi aiki. Babana wane mai kuɗi ne, to zaka mutu da talauci, sabila da abin da ya tara nasa ne. Shi kuma kuɗi da kake ganin sa juyawa yake, shi yasa aka kira shi mal, sabila da li'annahu yamil, yana karkata, yana sassauya hanya, yana sassauya logo logo. An gane ko? Saboda haka kai iktisabin maharanka da gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya lamunce maka. Kar ka dogara da wane, wanenka, babanka, ɗan uwanka, mai gidanka. Duk wanda ya dogara da waɗannan to gaskiya zai zo daga baya ya yi ɗan dana sani.
To Allah Ubangiji ya ce kar ku haramta ma kanku daɗaɗan abin da Allah Ubangiji ya halatta muku. To a nan idan Allah Ubangiji ya maka buɗi, Allah Ubangiji yana son ka yi amfani da buɗin da ya maka wajen ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. Ba gudun duniya ba ne ka je ka tare a guri guda ka ƙi neman kuɗi, ce ai kai kana neman, kana wuridi ne, kana abin nan da sauransu. Akwai waɗanda suke zuwa su nemo kuɗi, in sun nemo kuɗi, in suka zo suka yi wani hidima ma addini, kai da ka shekara 10 kana wuridi, a lokaci ɗaya sai su naɗa hanyar da ka bi gaba ɗaya su ƙure ka, su shige ka. Tafiya da kai ka daɗe ka zauna kana wuridi, sun kuma sun je sun nemo kuɗi, sun zo sun taimaki addinin Allah. Irin Sayyiduna Usman da manzon Allah ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau, daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi ya sha, babu wani abin da zai taɓa matsayinsa a gurin Allah. Sayyidina Usman ibn Affan tun daga farkon dare har alfijir ya keto, manzon Allah yana addu'a ma Sayyiduna Usman, yana ce Allah ka gafarta ma Usman, Allah ka saka wa Usman, Allah ka gafarta wa Usman. To yanzu ko shekara 100 za ka yi, ko shekara duniya duka da ka yi, ya kai annabi ya maka addu'a guda ɗaya? Bai kai annabi ya maka addu'a guda ɗaya ba. Me Sayyiduna Usman ya yi ba wuridi ya yi ba, abin da ya yi shine kuɗi yake da shi ya sadaukar da su ma addinin Allah. Raƙuma 1000 ya kawo, ya kawo guzurin raƙuma, ya ɗauki nauyin duk wanda zai hau kan raƙumin, iyalansa da sauransu lokacin Tabuka. Manzan Allah ya ce to Usmanu, daga yau duk abin da ka yi to babu wani magana, ba wani abin da zai taɓa matsayinka a gurin Allah ta'ala. Me ya bashi wannan? Abin da Allah ya bashi na halal. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Saboda haka ka tashi ka yi ƙoƙari ka nema. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi ƙoƙari ku nemi abin da za ku rufe asirin kanku, kuma idan kun mutu kun bar 'ya'yanku su ɗan gaji wani abu, don kar ku bar su ana wato su zamanto tsiraici a tsakanin mutane, ana yawo da su, ana neman fi sabilillahi, ana neman taimako da sauransu. To gudun duniya ba shi ba ne mutum ya ki cin halal. Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce gudun duniya ba shi ba ne ƙin cin abin da Allah ya halatta maka. Gudun duniya ba shi ba ne ɓarnan dukiyan da Allah ya baka kai ta banzatar da shi. Gudun duniya shine ka nisanci abin da Allah Ubangiji ya haramta maka. Tun ya nisanci abin da Allah Ubangiji ya haramta masa. To amma shi imani ɗabaka ɗabaka ne, matsayi matsayi ne. Akwai matsayin wanda imaninsu ya kai su sun wadata ga barin duk abin da ba Allah ba, kuma ya kai ga sun samu maƙam ba hal ba. Dan akwai abin da yakan zamo hal, ka ji kawai ka tsani duniya na ɗan wani lokaci, amma kuma gobe ka ji duniyan ta zo maka sabuwa kana son ta wurjanja. Wannan hal ne, ya zo ya tafi. Amma akwai wanda makami ne nasa a gurin Allah, su gaba ɗaya sun wadatu gabarin komai na duniyan nan, sun haƙura. Irin su Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu, wanda manzan Allah ya ce kar ya kwana da ko naira ko fici ko dirham ɗaya baya kwana da shi. Wanda manzan Allah ya ce zai tafi shi ɗaya, ya rayu shi ɗaya, ya mutu shi ɗaya. Haka kuwa ya tafi shi ɗayansa, ya tubu gabarin sahabbai, ya ƙarasa rayuwarsa shi kaɗansa, kuma ya mutu shi kaɗansa a jeji shi kaɗansa, daga shi sai iyalinsa. Dab da lokacin da zai mutu aka ce shi da kansa yake ba da labarin yadda mutuwarsa za ta kasance, ce to ni dai akwai waɗanda za su zo matafiya, su za su yi sallan gawana. Saboda haka idan an ga alamansu, in an ga alaman wasu matafiya suna haurowa, to a yi ƙoƙari a fuskantar da ni alƙibla, a shi kenan. Dan anjima sai ya tambaya an ga alama, sai aka a'a an ga alama. Shi da kansa ya tanadi wato abincin da za a dafa ma wanda za su sallaci gawansa, shi da kansa ya tanada, shi da kansa ya tanada. Ana ganin sun bullo ko sai ce to alhamdulillah lokaci yayi, za mu haɗu da manzon Allah da sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan sai fara shahada, sai Allah ya ɗauki ransa. Sahabban da suka zo suka sallaci gawansa suka tafi da shi, suka je suka binne shi. Abu Zarr al-Ghifari wanda manzon Allah ya ce ya rayu shi ɗaya, ya tafi shi ɗaya, ya mutu shi ɗayansa, kaga ya kai irin wannan matsayin. Ko wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zaɓi taqashshuf. Me taqashshuf? Shine sun bar duniya gaba ɗaya. Lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa.
Ahlus suffa, wanda sun bar kasuwanci, sun bar gida, duk wani abu sun yanke, sun zo masallacin manzon Allah sun zauna. Ba su da yalwan rayuwa ta yanda sukan ɗaura fata a jikinsu, ma'ana sabida rashin abin da suke, wato rashin abin duniya, har sukan ɗaura fata ne a jikinsu. Idan mutum yana da ɗan dabino ne, zai zo masallaci ya ajiye dabinon, in suka zo sai su ɗauki dabinon su ɗan cici su sha ruwa, shikenan su koma masallaci su yi ta bautan Allah. Wanda manzon Allah yana yaban su, kuma fadawan manzon Allah ne. Manzon Allah yakan ce a kira min ƴan uwana, wanda a cikin su akwai Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda zaka ga su sun zaɓi wannan rayuwar. A masallaci ake rayuwa, babu wani maganin neman komai da komai. Wannan wani matsayi ne da ya shige hali ya koma maqam. To ana nuna maka kar ka matse kanka, ka takura kanka, ka takura kanka, ka ce sai ka mayar da kanka ƙiddisi tamkar mala'ika. A'a, Allah yana son da yumbun da ya halicce ka da shi, da waɗannan wato yanayin da kake da shi na ɗan adam ɗin, Allah haka yake son ka taso, ka jawo kanka har ka isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ran tana janka, kana janta, sha'awan yana janka, kana jansa, duniya tana janka, kana janta, har ka iso gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kar ka haramta ma kanka wani abu cikin abin da Allah Ubangiji ya haramta maka, domin za ka cutar da kanka ne. Idan an ce tayyibat, to ana nufin duk wani abu mai kyau wanda yake burge rai. Riga mai kyau yana cikin tayyibat, mata masu kyau suna cikin tayyibat, kuɗaɗe suna cikin tayyibat, su ne ma manya-manyan tayyibat. Dan a yanzu ma su idan babu su babu rayuwa ma gaba ɗaya. Menene Imamu Shafi'i yake ce? Ra'aytu nasa qad malu ila man indahu malun, faman la indahu malun fa anhu nasu qad malu. Ra'aytu nasa qad zahabu ila man indahu zahabun, faman la indahu zahabun fa anhu nasu qad zahabu. Ra'aytu nasa infaddu ila man indahu fidda, wa man la indahu fidda fa anhu nasu infaddu. Na ga mutane sun tafi gurin mai zinare, wanda ba yi da zinare to mutane sun watse sun bar shi a rana. Na ga mutane sun tafi gurin mai azurfa, mutane in suka ga baka da azurfa da su watse su barka. Na ga mutane sun karkata gurin mai kuɗi, in mutane suka ga baka da kuɗi da su karkace su barka. A yanzu dai kuɗi su ne menene mai makama yake ce laulat tuqala qultu jallat qudratuhu, ba dan tsoron Allah ba sai na ce to kuɗi ma jalla, matsayinsa ya kai a ce masa jalla qudratuhu, sabila da komai sai da shi. A wani hikima irin da masu waƙoƙi, amma dai ba hakika bace ta imani da musulunci, suna cewa la yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu taghliqu dunahu abwabaha wa tarahu mamqutan wa laysa bimuznibin wa yara al adawata la yara asbabaha. Hatta al khilabu idza ra'at za sarwatin hannat ilayhi wa harrakat aznabaha wa idza ra'at yawman faqiran adiyan nabahat ilayhi wa khasharat anyabaha. Wai talaka yana tafiya komai kishiyantansa yake, komai jin haushinsa yake, komai haushinsa yake ji. Mutane suna ganin su da su ce rufe mun ƙofa, rufe mun ƙofa. Da ga an tsane shi bai yi laifin komai wa mutane ba, yana ganin kiyayya bai san dalili ba. Sai ce kai har kare idan ya ga mai kuɗi sai ya kaɗa bindi yana wasa, amma in ya ga talaka sai ya wage fika ya bi shi zai cije shi. Amma wannan kawai irin waƙoƙi ne kawai irin na hikima, ba wai waƙoƙi ba ne irin na addini. Talauci ba abu ne mazmum ba, ana neman tsari da talauci kan manzo Allah ma ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, amma kuma ba abu ne mazmum wanda a kansa zaka samu tahassur kana ganin cewa ka gaza ka kasa ba. Wani lokacin ma takan zama ado, sabila da Allah idan ya duba ya ga ita tafi alkhairi a gare ka, ita da tafi tsayar da kai ga ibada, sai ta zama maka ado. Na'am. To Allah ya ce kar ku haramta ma kanku tayyibati ma ahallallahu lakum, daɗaɗan abubuwan da Allah ya halasta muku. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, ma'ana al-ifrat wa tafrid. Al-ifrat shine ka zaƙe cikin haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka. Tafrid kuma ka zaƙe wajen nema, wato ka mayar da cewa wayanka da dabaranka shine zai sa ka tara. Don haka tunda an ce ka nema, don haka kawai kai wurjanjan duk yanda aka ganka kawai ina ka fito kuɗi, ina za ka je kuɗi. Mun karanta a cikin Ta'limul Muta'allimi, ɗariƙut ta'lim ne ko ɗariƙatut ta'lim ne ake cewa. A cikin Ta'limul Muta'allim aka ce mutum yana fita da sassafe neman kuɗi, Ya riga kowa fita, kuma kowa ya riga shi dawowa da daddare, sai kowa ya dawo sai ya dawo. Talauci yake sakawa. Sammako da wuri-wuri ka tafi tun kafin zakara ya yi cara, kuma sai kowa ya kwanta ka dawo gida. To wannan talauci yake sakawa. Akwai abubuwa da yawa wanda aka faɗa aka ce ai yana saka talauci ko? An ce ɗinke riga ma, ka ɗinke riga, rigan yana jikinka, duka yana jawo talauci. Yin bacci bayan sallan asuba ko? Ailula, baccin bayan sallan asuba yana jawo talauci. Amma wani idan ya je zai ce ku kawo mun aya da hadisi. To babu aya babu hadisi, magabata ne suka faɗa kuma mun gaskata su. Su ma ɗin magana su hujja ne kuma dalili ne. To Allah Ubangiji ya ce kar ku haramta ma kanku, kar ku yi ifra'i, kar ku yi tafridi, ku zaƙe wajen neman duniya ko ku zaƙe wajen nisantan duniya. Na'am, mun sha yin bayani akan matakan zuhudu na masu bautan Allah, masu bautan Allah tsakanin al'abidun da az-zahidun da kuma al'arifun, ko al'abidun, as-salikun, al'arifun, guda uku ne tabaqat na masu tafiya zuwa gurin Allah. Al'abidun, masu bautan Allah. Menene zuhudun masu bautan Allah? Ire-irenmu abidai, wanda Allah Ubangiji yake ce ya ibadi, wanda Allah Ubangiji yake ce ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Me matsayin gudun duniyan mu? Gudun duniyan mu shine barin cin haramun. In ba mu ci haramun ba mun guji duniya. Mu zahidai ne in ba mu ci haram ba. Az-zuhudu amma harrama Allah. Akwai kuma almuttaqun, masu tsoron Allah, wanda sun samu matsayi, sun samu promotion daga matsayi na al'ibada sun kai matsayi na attaqwa, suna shinshinan wilaya. Menene gudun duniyansu? Gudun duniyansu shine az-zuhudu amma fadala min al-halal, abin da Allah ya halatta, amma saboda gudan ƙawan duniya da ƙaryan duniya da rudunta sai a yi taka tsantsan a bashi, ba sai an dage akan abin da ya abin nan ba. Abu ne halal Allah ya halatta maka, in ka ga dama ka gina gidan zinare, in ka ga dama ka yi mene, duk abin da ka so in halal ne Allah bai hana maka ba. To amma saboda taka tsantsan sai ka ce kai wannan duniya rudi ne fa, rudi ne fa, wannan duniya ƙarya ne fa, wannan duniya za ta ƙare fa. A maimakon ka yi amfani da shi sai ka karkatar da akalansa zuwa ga mene? Zuwa ga amfanar da wasu. Wannan shine az-zuhudu amma fadala anil halal. Sai kuma az-zuhudu amma yashgalu anillah shine matsayin al-arifun, wanda suka kai matsayin ma'arifa, wanda suka kai matsayin al-ihsan. Duk abin da zai raba su da Allah to babu ruwansu da wannan abin, sun ƙyale shi, sun raba hanya. Ma'ana sun shagaltu da Allah ga barin wani Allah, sun yi kewa da Allah ga barin wani Allah. Wala qad ja'altuka fil fuadi mu'anisi wa abatu jismi man arada julusi, kamar yadda al'adawiya ta faɗi, fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu qalbi fil fuadi anisi. Ana suna kewa da Allah sun bar wanda ba Allah. Na'am. Amma Allah Ubangiji bai hana maka ka nemi abun da za ka taimaki rayuwanka, ka taimaki wasu, ka taimaki addininka, ka tara ma ka zama mai kuɗi ma Allah bai hana ba. Amma kuma ka san cewa akwai hisabi akan duk abin da ka tara. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihatuha itabun wa balwa. Halal ɗinta hisabi, in ka ci halal sai an tambaye ka, summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wa haramuha iqabun, haram ɗinta azaba. Wa mutashabihatuha itabun, mutashabihinta ya zama abun mu'ataba, sai an tuhume ka, wa balwa zai zama maka ma musiba. Saboda haka mu sassauta mu kanmu akan duniya, mu zauna qadadan, mu zauna ummatan muqtasida, mu zauna ummatan wasatan, la ifrata wa la tafrid. Kan mu yi kuka akan duniya muna jin asara da damuwa, saboda kukanmu akan duniya yana nuna ba mu san menene hakikanin duniya ba. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat inna as-sa'adata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ayna al-muluku allati kanat musaltanatun laqad saqaha bi ka'si al-maut saqiha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa duruna li kharabid dahri nabniha. Masana duniya su ne suke yin wannan explanation din akan duniya. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib shi ke faɗin annafsu rai ta biki tana kuka ala duniya akan duniya.
Wa qad alimat, kuma idan ta yi kurum za ta san cewa inna sa'adata fiha, rabo a duniya shine tarku ma fiha, ka bar abin da yake cikin duniya, ka ƙyale duniya. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, mutum bayan ya mutu ba yi da wani gidan da zai zauna a ciki, illa allati kana qabla al maut yabniha, sai wanda ya gina ta kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin ɗaba maskanuha, in ya gina ya tara alkhairi zai ji daɗin wannan gidan. Fa in banaha bi sharrin khaba baniha, in ya gina da sharri maginin wannan gidan ya taɓe, ya yi asara. Ainal muluku allati kanat musaltanatan, ina sarakunan da suka buga mulki a duniya, ina sarakuna masu ƙarfi irin su Zainu bin Ziyazin, wanda menene Yusuf yake faɗa mana: wala ma tajashshama fil bihari shada'idan sayful li yaqta'aha matal mutamarridi hatta istaqal girbana garba muhannadin wa anakha fi arsatihim bin nuhadi. To ina irin su waɗannan ƙarfafan? Ainal muluku allati kanat musaltanatan hatta sakaha bi ka'sil mauti saqiha, sai da mutuwa ta shayar da su daga sintalinta mai ɗacin nan na mutuwa. Amwaluna, dukiyoyinmu, lizawil mirasi najma'uha, muna tarawa ne wa magada. Wa duruna, gidajenmu, li kharabi dahri nabniha, muna ginawa ne marushewan zamani. Wanda suka rasu shekara 200, inda da a taso su ba za su gane garin nan ba ma, da su ce an kawo su wani waje ne ma. Kuma nan da shekara 200 inda za a dawo da kai, za ka ga duk abin da ka mallaka wani ne ya mallaka, kira ma ba a familin kama yake ba ma. Gidanka kila an rushe shi, wani ne a gidan ma. Yanzu misali wazajen kasuwar Central ɗin nan duk gidajen mutane ne fa, duka an rushe an maida su shaguna, an sassayar na wasu ne. Kantin Kwari na Kano gidaje ne na mutane, duka eriyan gurin ya zamanto shaguna. To duniya tadul wa tadur wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, jujjuyawa take yi. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya sassauta tunaninsa akan duniya, ya sa ma zuciyansa nutsuwa. Duk abin da zai samu zai samu, kuma dai naɗa taburmansa ya naɗa kolinsa ya yi gaba, zai bar ma wani ya zo ya zauna a wannan wajen. Saboda haka akan ta kar ka zake ka rabu da Allah, ka rabu da mutanen kirki, ka rabu da masu mutunci. Dan idan ka gane hakikanin duniya, faɗa ma da wani akai, ka tada rigima, ka tada kayan baya, in an maka abu kawai sai dai ka ce to ka bar ma Allah, ko ka ce ka yafe. Amma kai fushi ka daga hankalinka bai kai ba, babu abun da ya kai mutum ya daga hankalinsa akan duniya. To Allah ya ce wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban wattaqullah.
لا تحرموا طيبات.
Na'am. Ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai san masu ƙetare iyaka. Na'am.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Wa kulu, ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Nan da Allah ya ce wa kulu, ba wai ana nufin sai iya abinci ba. A'a, an gabatar da abinci sabila da abinci shine farkon abin da mutum yakan fara buƙatuwa da shi. Sai mutum ya ƙoshi ya yi tunanin shan ruwa, sai mutum ya ƙoshi ya yi tunanin gida, sai mutum ya ƙoshi ya yi tunanin mata, sai mutum ya ƙoshi ya yi tunanin tufafi. To sai Allah ya fara gabatar da, wato sai Allah ya khassasa al'aklu. Amma da Allah ya ce wa kulu, ku yi amfani da duk abin da Allah ya azurta ku da shi halalan, na halal, tayyiban, wanda yake mai daɗi. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu min ar-rizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ba wanda Allah ya hana masa ya ji daɗi in wannan dukiyar na halal ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, Allah mai kyau ne, Allah mai daɗi ne, bai karɓan wani abu sai mai kyau mai daɗi. Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Allah ya umurci muminai da abin da ya umurci manzanni da shi. Yace ya ayyuha min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Wannan hadisin Abu Huraira ne, wanda a ƙarshen Allah ya ce, sahabbai suka ce, summa zakarar rajula yutilu safra, yutilu safara. Aka ambaci wani mutum yutilu safara, ya yawaita tafiya. Ya kulu, yana ce, ya rabbi, ya rabbi, ya Allah, ya Allah. Ma'ana kullum yana cikin magiya ma Allah, yana addu'a. Ash'asa aghbara, ya yi budu-budu, alaman talauci, alaman damuwa, ƙura ya lulluɓe shi ta ko ta ina. In ka gan shi da ka gane yana cikin buƙata. Kuma kullum ya ɗaga hannu yana ya rabbi, ya rabbi, ya Allah, ya Allah. Amma wa mat'amuhu haram, abin da ke ci haramun ne. Wa malbasuhu haram, tufafinsa haramun ne. Wa mashrabuhu haram, shansa haramun ne. Wa guziya bil haram, yayi tattali da haramun. Fa anna yustajabu lahu, za a yi Allah ya amsa masa? Ma'ana cin haramun yana hana Allah ba zai amsa addu'anka ba, yakan saka Allah Ubangiji ya fita sha'aninka. Cin haramun yana gurɓata zuri'a. Babu abin da yake sa zuri'a ta zamo mai kyau, ka ga mutane gwanin sha'awa, family, kamar cin halal. Alaman an ciyar da su da halal ne. Duk kyan family inda ana ciyar da su da haramun, ƙarshe zaka ga ta gurɓata, ta tozarta. Akwai wani sirri cikin iyayenmu magabata da suke yin noma ai. Da ka ga suna da daman da ba sai sun yi noman ba da su ci, sabila da manya-manya da suka san su da abubuwa da suke samu, amma sai suka fifita suna noma. Me yasa? Sabila da liya'kulu mimma kasabat aydihim, su ci daga abin da hannunsu ne ya noma, sabida a wannan sun san cewa halal ne abin da suka yi. Abin da wani ya ɗauko ya kawo musu, zai iya ɗauko haramun ya kawo musu su ci, ko da a ce ba su suka nemo haramun ɗin ba, kuma ba su san haramun ba ne, amma ya zama shubuha. Wa man ittaka shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Kuma Sayyidina Abubakar ma an kawo masa wani abu ya ci, sai daga baya ya fahimci wannan abun haramun ne, yayi ta shan ruwa yana yunkurin yayi amai. Sahabbai suna ce, ka sauƙaƙa ma kanka akan loma ɗaya wanda kai ma kanka baka sani ba. Wala taziru waziratun wizra ukra. Yace, wallahi law annaha la takhruju illa ma'a ruhi la akhrajtuha. Da wannan loman ba za ta fita ba sai da raina zan kwakulo ta ta fita, sai na fito da ita. Li anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, dan na ji masoyina manzon Allah yana cewa, kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Duk naman jikin mutum wanda ya tsiro ta haramun, to wuta shi ya fi cancanta ya ƙona wannan naman. Ma'ana duk abin da haramun ne ya gina, to wuta ne zai ƙona wannan abu. Ai kaman yashi ne a tara, kamasali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To haka haramun yake zabya zuri'a gaba ɗaya, ya hana mata albarka. Kayi ƙoƙari ka ci halal, ka daure. Kayi ƙoƙari ka ciyar da iyalanka da halal, ka daure. Allah Ubangiji zai albarkaci iyalanka. To Allah Ubangiji ya ce, wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan, ku ci daga halal, tayyiban, wanda yake cikin wato daddada. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Attaqwa shine ittiqa'ul maharim, kiyaye abin da Allah ya haramta. Ma'ana abin da na hana ku, to du Allah ku bari, kar ku aikata. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Allazi antum bihi mu'minun, wanda da wannan Allah kuka yi imani. Wannan imanin kun fifita shi akan zaɓinku, kun fifita shi akan buƙatanku, kun fifita shi akan rayuwanku, to ku ji tsoron wannan Allah. To kun ga wannan yana cikin abubuwan da lallai mutum ya yi wa'azi ma kansa da shi, ya ƙara wa'azi ma kansa da shi. Shi mai hankali shine wanda ya yi wa'azi ma kansa tun kafin a masa wa'azi, ya yi hisabi ma kansa tun kafin a masa hisabi, ya tattaro aibin kansa ya rubuta a cikin diary ɗin shi, yana bitansu tun kafin wani ya zo ya faɗa masa kana da laifin kaza, kana da laifin kaza, tun kafin a zo yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ranar da za a zo a bayyana, a tona, to gwara kai da kanka kai hisabi ma kanka, ka karanta abubuwan da kake kurakurai da manya-manyan laifukan da kake karantawa, kai hisabi ma kanka da daddare. Alal akalli kafin ka kwanta, ya zamanto kafin ka kwanta bacci ka yi wani wato ka yi duty akan kanka da kanka, ka saka safaha na fejin rayuwanka a gabanka, ka karanta abin da ka ga ba daidai ba, ka koma ga Allah ka tuba. A lahazat lokacin da zaka kwanta bacci, kuskure ne ka kwanta bacci Tare da dukkanin rafkanuwa. Wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Wata rana za ka tashi ka wayi gari kawai ka ga kanka a lahira, daga bacci kawai ka shuɗe. Mutane nawa suka rasu daga bacci? Suna da yawa. Bacci kawai. Ɗazu waye yake faɗa min ne? Su waye suka zo gida na ɗazu? Imamu ne suka zo gida na ɗazu. Liman Malam Ibrahim yake ce mun wani malaminsu, takwarana ne ko? Takwarana ne ko? Sunansa Junaid. Ko sunan shi? Yawwa. A can garin Taraba malaminsu yana zaune, ya ce yana tari, yana zaune fa lafiya kalau, tari. Sai ya kira wani yake ce, ni fa ina jin tarin nan in ya fito da numfashi ne yake fitowa, yana tafiya da numfashi na. Take ya mutu a gurin. Take ya mutu a gurin. Malam Nasiru shi ma ya kawo ya ce ai wani ma sun san shi yana tafiya a mota kawai ya faka, he ya kifu a jikin sitiyari, shikenan ya mutu. Waja'at sakratul mauti bil haqq zalika ma kunta minhu tahid waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ni ma mahaifiyana daga bacci ta rasu, daga bacci, saboda ta yi lalurar rashin lafiya wanda ba ta iya bacci. Ta kai sati ba ta bacci. Aka je aka ga likita, likita ya ba da wasu 'yan ƙananun ƙwayoyi ya ce ta sha, insha Allah za ta samu bacci. Ta sha ƙwayoyin, da ta sha ko sai bacci. Muna ta murna muna ce alhamdulillah lafiya ya samu, lafiya ya samu, gashi bacci ya samu. Shikenan daga wannan baccin, dama Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mautu wa yursilu al-ukhra, ko mauta ne, qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ma Allah, Allah Ubangiji sai ya kiyaye mana. Yau ba tambaya, za mu ci gaba da ko da tambaya ne?
Na'am, akwai guda biyu.
To ai ni ban san tambayoyin ba, ba ai verifying din su ba, ba a tantance su ba.
Na'am.
To bismillah a karanta.
Na'am. Ne ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A tambaya na ita ce, mutum ne ya yi fitsari, lokacin da ya zo mai da wando kuma sai ji kaman wani abu ya zuba, idan ya yayyafa ruwa kaɗan a ciki ya yi?
Yayi. Ai shaidan ne, shaidan ne yake sa waswasi, min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Shi yake sa maka waswasi. In ka yi fitsari da ka sa wando sai ka ji kaman wani abu ya diga. Shikenan in kana so ka gwale shi ka yayyafa ruwa. In ya dame ka kana ji kawai ka share shi ka rabu da shi. Iskanci yake so ya maka, yana son ya raba ka da Allah ne, yana so ya yi ta sa ka yi ta delay, ka yi ta delay, ka rasa sallan akan lokaci, ka gane? Ko ka rasa a jam'i, ko ka rasa da liman, ko ka je ka yi sallan sai ka jin sallan bai karɓu ba sabila da wannan abun. Saboda haka in ka ji wannan yanayin kawai ka rabu da shaidan, ka ginu akan yaƙinin zuciyanka, ka gane ko?
Na'am.
Haka idan kai kana sallah kawai sai shaidan ya zo yana ce maka ai ka yi tusa, ka yi tusa. Ai manzon Allah ya ce shaidan zai maka haka. Ai me yasa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, maƙiyinku ne. Manzon Allah ya ce ɗayan ku yana cikin sallah sai shaidan ya ce masa kaman ya ji yayi tusa, shikenan sai ya kama kokonto. Annabi ya ce ka rabu da shi ka ci gaba da sallanka. Sai dai in ka ji ka yi tusan yaƙinan, amma in ka ji kana kokonto to shaidan ne ya zo yana kawo maka waswasi, ka rabu da wannan waswasin. An gane ba?
Na'am.
Na'am.
Wannan yana tambaya kan hukuncin bawa wanda ba musulmi ba sadaka, sannan kuma idan ya yi wa musulmi addu'a yaya matsayin addu'an take?
Ba wanda ba musulmi ba sadaka ba laifi ba ne. Shi sadaka ana bayarwa wa duk mabukaci ne. Mabukaci kuma a kowane hali yake, ko dabba ne kaga yana buƙata ka taimake shi. Allah Ubangiji bai saka wata aljanna ba saboda kare, karuwa, saboda kare ta ga yana lallagin ƙasa mai taɓo, sai ta gane yana cikin ƙishirwa ne, ta shiga cikin rijiya ta ciro muƙaha, menene sunan shi ne, squash ko irin takalmin nan, ta tsindima ta ɗibo ruwa ta bashi ya sha. Allah ya ce an gafarta mata saboda ta shayar da kare? Eh? Ai shi taimako, duk wanda kaga yana buƙatar taimako ka taimake shi kawai. Wanda kaga yana buƙatar taimako ka taimake shi. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, kuma shine abin da muka gani daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ake yawan karantawa na kyautan da annabi ya yi ma wani, kyautan da ya ruɗa shi, kyautan tumaki 300.
Musulmi ne? Ai ba musulmi ba ne lokacin. Zuwa yayi zai shige, ya ga tumaki masu kyau a ɗan wani kwari, ya ce inna sahiba haza lazi hazzin azim ko lazu hazzin azim. Mai wannan kai ya ji daɗinsa, mai wannan fararen tumakin. Ashe annabi yana jinsa. Annabi ya ce a yasurruka an takuna laka? Yanzu in naka ne zaka ji daɗi? Ya ce zan ji daɗi mana. Annabi ya ce je kana baka. Yana ƙoƙarin ya tafi da su, annabi ya ce ku kira shi, saboda annabi ya ga yana murna. Annabi yana son ya ga mutum na murna. Annabi ya kira shi ya ce zo zo zo, ga wasu ma a ƙara masa. Sai ya ga sahabbai suna taya shi yana korawa. A kila a cikin sahabban akwai wanda baya da ko ƙwaya ɗaya, amma su suke taya shi yana korawa. Zai tafi aka sake kiransa aka ƙara masa, ya ce kar ya zama wasa kuke mun. Ce wallahi ba wasa ba ne, an baka. Da ya koma gurin mutanensa sai ya ce ya qaumi aslimu, ya ku mutane ku zo ku musulunta, kun ji. Inni ji'tu min indi khairin nasi fa inni wajadtu Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Na fito daga gurin wanda ya fi kowa kyauta, domin annabi Muhammadu yana ba da kyauta wanda baya tsoron talauci. To kaga ai lokacin ba musulmi ba ne. Saboda haka shi kyautatawa ya yi umumi akan kowa, sai dai idan sadaka ne to Allah Ubangiji ya bayar da matakai na sadaka. Wannan ayan kar ya zama ban karanta shi daidai ba. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini ko wal aqrabina wal yatama wal masakin, haka ne?
Na'am. Na'am.
Wabni sabil, biyar kenan. Allah Ubangiji ya ce da suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam me za su ciyar, Allah sai ya ce ma anfaqtum min khairin falil walidaini, iyaye. In ka fitar da abu na alheri farko iyaye, wal aqrabin makusanta, wal yatama marayu, wal masakin miskinai, wabni sabil wanda yake kan hanya yana tafiya guzurinsa ya kare ya shiga cikin damuwa, wasa'ilin wanda ya zo ya roƙa. Ko roƙonka mutum ya zo ya yi, kar kawai ka ce ku mutane kun mai da roƙo sana'an ku kai ta ba a haka. In da ka ba wa mutum ba wa mutum, in ba za ka ba shi ba kawai ce masa ya haƙuri. Qaulun ma'ruf wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha azab. Ko ka ce ka ga mutane rigansu da kyau, hulansu da kyau, sun zo suna roƙo, baka san a wani hali yake ba. Kawai in kana da iko ka ɗauka ka bashi, in kuma baka da abin da za ka bashi to kar ka ɗibi zunubi ma kanka ka zage shi. Kuma in ka san in ka ba wa mutum abu bayan ya tafi za ka zage shi, to gwara kar ka bashi. Dukka wannan yana cikin adab na mu'amala wanda addinin musulunci ya koya mana. Kuma da yawa mun rasa irin waɗannan ɗabi'un a yanzu, da yawa da yawa mun rasa irin waɗannan ɗabi'un, kuma ya kamata mu zamanto masu irin waɗannan ɗabi'u. Sai dai kuma roƙon kar mutum ya mayar da kanshi maroƙi, ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da ƙimansa. Kana da abin da za ka ci, ka je kana roƙo. Don yanzu roƙo ma sana'a ne, ko ba haka ba? Sana'a ne. Aka ga mutum ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, ya yi ta maka message yana ce maka dan manzan Allah. A bar irin wannan abu. Ni kar wani ya sake mun message yana ce mun, ya yi ta mun magiya yana haɗa ni da atifiyat. Kawai in ina da abu zan bayar, zan bayar. Amma kana haɗa mutum da atifiyat kamar yadda roƙo sana'anka, wannan babu kyau, babu kyau. Manzan Allah ya ce ran kiyama masu roƙo da su zo fiskansa a zagwanye maroƙa. Ka nemi sana'a. Me wani mawaki yake ce? Wallahi wallahi marrataini la hafru bi'rin bi ibrataini wa menene wa kansu ardil hijazi turran fi yawmi rihin bi rishataini ko ala wuqufi ala la'imin yadi'u menene ma'u aini.
Na'am.
Wani yake fada yake cewa wallahi na rantse da Allah sau biyu in tona rijiya da allura guda biyu, in je wa naz'u taudaini shamikhaini, in je manya manyan duwatsu a ce in ciro su daga tushiyansu, wa kansi ardil hijazi turran, in je a ce in share ƙasar Makka gaba ɗaya da tsintsiya, ya fi mun mutunci akan na je na tsaya a kofan gidan wani ina jiran ya bani wanda dan zubar da mutuncin fiska na a gurinsa. Saboda haka mai mutunci kar ya mayar da roƙo sana'ansa. Su kuma masu bayarwa kar suna zagin wanda suka ba su. In zaka ba mutum ka bashi, in ba za ka bashi ba kawai shi kenan.
Na'am. Sai addu'ansa ya yi wa musulmi addu'a.
Addu'a?
Eh, shi wanda ba musulmin ba ya yi wa musulmi addu'a.
Wanda ba musulmi bai ba, Allah zai ji addu'a, Allah zai ji addu'a. Ai shi kyautatawa ko bai maka addu'a ba ma Allah zai saka, ballantana ma idan ya maka addu'a, ka gane? Kuma ko kai idan wanda ba musulmin ba ya maka kyauta, ka ce Allah ya saka da alheri, ka faɗa masa.
Ila alherin da Allah zai saka masa da shi, sai Allah ya shirye shi. Sai dai kawai idan mutum ya mutu ne, to idan ka zo sai ka ce Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri, shikenan. Ka gane ko? In mutum ya mutu ba a cewa Allah ya ji kansa in dai ba musulmi ba ne, sai dai a ce Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri, shikenan. Amma kuma ba za ka ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa ba. Shikenan?
Na'am.
Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya saka mu cikin cetonsa. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, Allah ka nuna mana shi ranar gobe kiyama. Allah ka nuna mana shi tun a nan duniya. Allah ka nuna mana shi ranar da za mu mutu, ranar alkiyama ka samu cikin cetonsa, ka samu cikin wanda da su yi masa rakiya. Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ya ji kansu, Allah ya sada su da manzon Allah. Ya Allah Ubangiji, ka sa rayuwanmu ya zamo mai sauƙi. Allah ka sa kar mu wahala akan duniya. Allah ka sa kar mu wahala akan duniya. Allah ka sauƙaƙe mana duk wani abu mai wahala. Ya musahhilu sahhil lana ya Allah. Ya muyassiru yassir lana ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Maulanmu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mana shi, Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon rai, ya nuna masa abin da yake so cikin almajiransa da 'ya'yayansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƙasashen da suke fama da rashin tsaro, Zamfara, Kaduna, Sokoto, Maiduguri, Katsina da sauran jihohin da suke fama da rashin tsaro, Allah, Allah, muna tawassuli da manzon Allah, muna tawassuli da Alƙur'ani, Allah ka zaunar da su lafiya. Wanda suke da hannu cikin taɓarɓarewan harkan tsaro, Allah Ubangiji ka mana maganin su. Allah ka san su ba mu san su ba, Allah ka yi maganin su. Allah Ubangiji, yanda suke salwantar da rayuka, suke jefa al'umma cikin haɗari, Allah Ubangiji ka salwantar da su. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, ka sauƙaƙa rayuwa, tsadar rayuwa Allah ka sauƙaƙa, Allah ka sauƙaƙa mana tsadar rayuwa. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayinmu, masu jin kanmu, albarkan manzon Allah. Jihar mu, jihar Bauchi, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara buɗa mana hanyoyin alkhairi, Allah ya yi albarka ma 'yan kasuwanmu, Allah ya yi albarka ma shugabanninmu, Allah ya yi albarka ma sarakunanmu, Allah ya yi albarka wa malamanmu, Allah ya yi albarka ma kowa cikin abin da yake yi. Albarkan manzon Allah. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.